A namu expectation ɗin da aka ce kuɗi ya ƙaru, wanda kusan kowane wata za ka ga an buga kuɗin da ake ba kowane jiha. Na ɗauka za mu ga Kaduna an samu canji, visible canji sosai.
To ita gwamnatin ta Uba Sani tana cewa kwangilar hanyoyi 82 ta bayar, a cikin wannan kuma ta gyara, ta ma yi nasarar kammala 32 daga cikinsu.
Wayanda suke karɓan kuɗin da bai ma kai kuɗin da Kaduna ke karɓa ba, suna maganan 5 kilometers per local government, wanda ana samun ƙarin kuɗin nan wasu suna yin 10 kilometers, 20 kilometers per local government. So in ka ce aiki, ana aiki hanya 80 ko 100, it could be 1 kilometer, it could be 500 meters. Ka gane? A bamu details ɗin tsawon aikin in total, wani irin aiki aka yi, asphalt ne, access road aka yi. Kana iya buɗe ka samu bulldozer ka share hanya ka ce ka yi hanya. Ni nan gaskiya bana supporting irin wannan ka ba 'yan bindiga kuɗi don su daina kai hare-hare. Ni a nawa tunanin, idan kuka yi irin wannan negotiation ɗin, ƙarfafa su kake yi.
Wataƙila ko wato muhibba ta shi gwamnan na jihar Kaduna da dattako da yake nuna a shugabancinsa ne suka sanya suka amince da tayin nashi na zaman lafiya.
To ni abin da nake faɗi, idan har wani dabara ko wani hikima yayi aka yi settling wannan ɗin, ya kamata a amfani da wannan hikiman a sauran local governments ɗin da ake kidnapping, ake kashe-kashe da sauransu.
Kana ɗaya daga cikin manyan 'yan siyasa na jihar Kaduna kuma da kuke ɓangare na adawa. Kamar ya ka kalli gwamnatin gwamna Uba Sani ta jam'iyyar APC kawo yanzu?
Well, to alhamdulillah, ni kamar yadda nake faɗi a interviews ɗin a baya, ka san kowane ɗan adam na da irin tsarin da policies ɗin da ya sa a ƙasa na yadda zai yi shugabancin shi. Malam Nasiru ya gama gwamnati, mun ga wasu ayyukan da aka yi at the end of gwamnatin shi. At least za ka iya scoring ɗin kowane end of gwamnati, za ka iya scoring ka ba shi makin abin da kake ganin ya yi based on abubuwan da ka gani na zahiri. And ni a nawa tunanin, wannan opinion ɗina ne, ina ganin Kaduna State can be better because har yanzu yanda ake tafiyar nan, tsare-tsaren da ake yi yau, in Allah ya bani dama ko kuma wani wanda zai saurare ni, ina da daman yin magana da shi, ina kira ga yawancin 'yan takarkarinmu, ko in ce gwamnanmu, a yi ma 'yan Kaduna abubuwan da suke buƙata, ba wai tsarin da kake ganin cewa kai as gwamna kake ganin cewa shi ya kamata a yi ma mutanen, for example mutanen Zaria ko 'yan kudanci. Ya kamata a dinga yin town hall meetings yanda za ka zauna da limamai, fastoci, 'yan kasuwa. Duk kuɗin da kake ganin kake son ka kai wannan ƙaramin hukuman, ka zauna da su, su fito ma da tsarin da abubuwan da mutanen ƙaramin hukumar nan ke so, sai a kai musu. Amma in most cases za ga ka ɗauki kuɗi, for example biliyan 10, ka kai kudancin Kaduna, za ka kai musu hanya da shi. Su kuma wayannan mutanen ba mamakin suna neman yadda za ka empowering mutanen su kan noma ne da sauransu don su tsaya da kansu. Amma idan ka kai ma mutane abin da ba shi suke buƙata ba, za ga ka kai ayyuka, za ka kai kuɗi sosai a ƙaramin hukuma, amma za ga cewa ƙaramin hukumar nan bai samun ci gaba don ba abin da mutanen ke buƙata ba kenan.
Amma honorable, kamar gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin gwamna Uba Sani, tun kafin ta zo ta fitar da ta yi alƙawuran yaƙin neman zaɓe, kuma mutanen jihar Kaduna akan wannan alƙawura suka zaɓe ta. Me zai hana don ta bi alƙawuran ta, ta yi ƙoƙarin cika alƙawuran ta misali?
To ai ba ni abin da nake so kai ɗan jarida, yana da kyau a shiga ƙananan hukumomin nan a duba a gani alƙawurkan da aka yi lokacin zaɓe an bi su, an cika su. A duba a ga menene buƙatun mutanen ƙananan hukumomin nan, a duba a gani wannan alƙawurkan da aka yi lokacin campaign ana dan ina ganin inda an cika wannan alƙawurkan da ina ganin ba za a dinga samun koke-koken da ake yi a Ƙananan hukumominmu na Kaduna ba da ƙasar gabaki
To misali, kai ta ɓangaren ka, waɗanne irin kurakurai ne kake ganin gwamnatin ta Uba Sani ta yi, tunda kana cewa kamar ta sauka kan layi?
Eh to, na ɗaya dai, number one dai, akwai ayyukan da, because ni I believe in continuity na gwamnati. Number one, ayyukan da ya kamata a ce an yi, an karɓa gwamnati, in ma ana faɗa inda rigima tsakanin wancan tsohon gwamnatin da sabon gwamnati, balle da tsohon gwamnatin da sabon gwamnatin duk jam'iyyarsu ɗaya, ya kamata a ce ayyukan da shi wannan tsohon gwamnatin ya yi, gwamnan ya yi, a zo a ci gaba a ƙarasa shi. Don kuɗin al'umma ne, ba duk wannan ayyukan da ake magana ba da kuɗin aljihun kowa ake amfani da shi ba. So bai kamata a ce don akwai rigima tsakanin tsohon gwamna da sabon gwamna a ce an bar an ɗau kuɗaɗe hundreds of billions an yi aiki rabi, don akwai matsala tsakanin ni da kai sai in bar aikin, aikin na ya tsaya kenan. To kaga kuɗin al'umma ya zama wasted kenan.
To kamar misali, wani aiki ne za ka nuna ka ce gashi gwamnatin El-Rufai ta fara, amma kuma gwamnatin Uba Sani ba ta abin nan ba, misali?
Daga ina za a fara? Ai suna da yawa, suna da yawa. Ko nan unguwan da muke nan kan raɓar nan, akwai aikin da aka tsaya aiki, an fara amma an tsaida aikin. Akwai ayyuka da yawa gaskiya, ba na fara lissafa ma da su.
Bacin wannan, sai kuma wace hanya ce kuke zargi?
Kaga banda na Raba Road nan da ya fita ya haɗe da Eastern Bypass, wannan kaga major hanya ne wanda in yau aka yi za a samu sauƙi wurin movement na mutane. Za a ga cewa yanzu in ka fita inda kake zuwa da a Kaduna, za ka bai wuce minti 10 ya kai ka ba, sai kai awa 2 kana cikin go-slow. Akwai wani hanya nan wurin Kigo Road wanda ke linking to Barnawa, wanda is one of the major hanya a nan garin. For political reasons an tsaida aikin. So mu gaskiya, ba wai dan ina opposition ba, amma we don't have any reason a dinga samun wasu don personal interest ko politics ya sa ayyukanmu ya kawo mana rashin ci gaba a Kaduna.
To amma misali, ba ku ga hanyoyin da ya yi ba, misali hanyar da ya ƙaddamar za a yi a Rigasa, da kuma misali hanyar da ya ƙaddamar a Zango Road, da sauran hanyoyi masu muhimmanci a cikin garin nan, Honorable Edit?
Eh, wayannan projects, they are good. Ai ba mu da in aka yi abun ƙwarai dole za mu faɗi an yi wannan ayyuka ne masu kyau, amma ina ganin kamar wayannan major projects da aka fara, they are more important than wayancan ɗin. Duk wayannan ayyukan da ake suna da muhimmanci sosai, amma yanzu an fara aiki an tsaida aiki halfway. Kuma in ka duba cost of yin aikin nan lokacin da aka ba da aikin nan da yanzu, don yanda komai yayi tsada yanzu, in ba ƙarasa ayyukan nan ba, by the time aka zo aka waiwaye wannan aikin, za a ga cewa kuɗin yin aikin ya ninka aikin wurin sau uku ko sau huɗu. So shi yasa muke a nawa tunanin na ɗauka ana shiga gwamnati za a sallami mutanen nan su ƙarasa ayyukan. Duk wani aikin da aka ɗauka an fara su, daga ka ɗau aiki ka tabbatar cewa an ƙarasa aikin. Yanzu wayannan ayyukan da ya fara yanzu, duk kyan aikin ko duk muhimmancin aikin, idan wani gwamnati ya zo ya ce ya tsaida aikin, kaga an ci baya ne, ba a ci gaba ba. So kuma ni abin da nake kira ga gwamnati a nan, wayannan kuɗaɗen fa ba wai daga kuɗin koma wane ne gwamna a lokacin da kake kan kujera ba, kuɗaɗe ne na al'umma. Idan har an ɗau aiki na al'umma, a ƙarasa shi, ba wai a ɗau aiki ba because of personal or selfish interest ko wani sa'insa da wani maybe previous administration sai a ce an tsaida aikin. Wannan policy gaskiya yana cikin abin da ya sa yake bambanta yadda muke samun ci gaba a nan arewa da kudanci.
A nan jihar Kaduna baka tunanin misali buƙatun al'umma suna canzawa, kuma a matsayin gwamna Uba Sani na jagora a wannan jiha taku ta Kaduna, shi ya san watakila buƙatun da jama'a suke buƙata a halin yanzu, watakila shi yasa yake irin waɗannan abubuwa.
Eh to, ka san akwai abin da za ka, kamar yadda na faɗi ɗazu, kai a matsayinka na shugaba ka ɗau aiki, an fara aiki, an kashe cikin kashi 100 an yi aiki kashi 70. Idan ka bar wannan aikin, to duk wani abin da ka yi kashi 70 ɗin ya zama ya lalace gabaki ɗaya. So waɗannan abubuwan ya kamata a ce ka ƙarasa wannan aikin, ka tabbatar cewa an ƙarasa shi an ajiye shi, sannan sai ka duba kuma menene buƙatun mutane, sai ka waiwaye buƙatun mutanen.
Ko kuna zargin cewa shi gwamna Uba Sani bai haka ba kenan?
Ai a kai a ɗan jarida, ai ina ganin za mu iya samun lokaci mu zagaya cikin Kaduna in nuna ma wasu ayyukan da aka yi, wanda kamar na faɗi ma, wanda muka aka ce na yaba mai wannan sabon ayyukan da ya yi, tunda duk inda ka je ka kai, shi yasa kake gwamna. Buƙatun mutane, in ka waye buƙatun mutane aka yi, wa'inda kuma aka fara sai a ƙarasa su, a tabbatar cewa mutane sun samu amfanin wannan abu. Yanzu ka ga nan an rurrushe gidajen mutane, an sa flyover, akwai hanya, wasu gadan nan is a risk ma mutanen Kaduna yanzu haka da ba aka bar shi a yanda yake. Aikin nan kuma once aka yi aiki halfway, by after some years in ba zo an ci gaba da aikin ba, quality ɗin structure ɗin ma ba lalle ba ne ya zama yadda yake.
Muna magana ne yanzu misali duka da a cikin garin Kaduna. A wajen garin Kaduna ana jinjina wa gwamna Uba Sani saboda yadda ya dawo da zaman lafiya a ƙauyukan Birnin Gwari, Giwa, saboda ayyukan 'yan bindiga. Ko a adawa maki nawa kuke za ku ba shi gwamna Uba Sani ta wannan ɓangare?
To, ina ganin dai mota za mu ɗauka yanzu a ce ka bi hanyar Birnin Gwarin kai kaɗai ka gani, idan da zaman lafiya za ka sani, in ma babu za ka samu first hand information daidai relatively based on abin da aka yi da 'yan bindiga, tun da negotiation muka ji an ce an yi da su kan zaman lafiyan nan, which ni ma ni nan gaskiya bana supporting irin wannan ka ba 'yan bindiga kuɗi don su daina kai hare-hare. Ni a nawa tunanin, idan kuka yi irin wannan negotiation ɗin, ƙarfafa su kake yi.
Ka yi wani babban zargi yanzu kake cewa an ba su kuɗi, kuma gwamna Uba Sani bai ce an ba su kuɗi ba. Ku ina kuka samu?
Eh to in ka Ce negotiation is either ko gwamnati ta ba su kuɗi ko kuma ta yi wani abu dai da, tunda negotiation ka ce, definitely akwai abin da aka yi na wannan wanda it is possible maybe su suka san dai me aka ba su da yasa, tunda in ba wani negotiation na aka yi ba kamar yadda suka faɗi, in dai ba kuɗi aka ba su ba, magana aka tun yaushe ake musu magana su daina, malamai sun shiga, ba irin huɗuban da ba musu ba, sun ƙi daina.
Wataƙila ko wato muhibba ta shi gwamnan ne na jihar Kaduna da dattako da yake nuna a shugabancinsa ne suka sanya suka amince da tayin nashi na zaman lafiya.
To ba mamaki. To dai har Allah ya bashi wannan basiran, sai mu yayi ƙoƙari, ina ganin sai ya shiga national security team kenan don ya daidaita dukkan security issues ɗin da ke ƙasar nan. Tunda yanzu kaga Kaduna nan da ake faɗi, ana maganan Birnin Gwari, ga Kauru, ga kusan ko ina dai akwai insecurity. Tunda na san dai ana ƙoƙari, amma dai mu kiran da muke yi a ƙara dagewa. Tunda abun nan ba wai ba zai yiwu ba ne. Mu muna kyautata zaton in Allah ya yarda, in dai aka yi abun nan tsakani da Allah, muna kyautata zaton za a samu maslaha wannan issue na security.
To a misali kamar ita gwamnatin jihar Kaduna za ta iya cewa ta yi rawar gani, hare-haren nan ma an taƙaita kai su haka. Ku da kuke cewa akwai kurakurai, akwai lam'a cikin wannan sulhu da 'yan bindiga a Kaduna, menene babban kuskuren da ku kuke hangowa?
Eh, ka san issue security ba abin da za ka discuss ba ne akan national TV ko international TV, but I believe, to ni abin da nake faɗi, idan har wani dabara ko wani hikima yayi aka yi settling wannan ɗin, ya kamata a amfani da wannan hikiman a sauran local governments ɗin da ake kidnapping, ake kashe-kashe da sauransu. Ni shawarar da nake faɗa, in dai wani special hikima Allah ya bashi ko wani basira yake da shi na yin wannan abun, so kaga sai a yi ba ma Kaduna State ba, sai ya shiga Zamfara, ya shiga Niger, a shiga sauran jihohin da ake ganin cewa akwai major security problems.
Honorable, wani abu da ake ta magana a kansa shine batun tattalin arzikin ƙasa. Gwamnatin shugaba Tinubu ta ce ta haɓaka tattalin arziki, sun ƙaru, haka kuma ta warwasa a wurare daban-daban na Najeriya. Ko a Kaduna wane maki za ka ba wa gwamnatin Uba Sani da wurin sarrafa kuɗaɗen tarayya da ma dai internally generated revenue?
To gaskiya dai ba gwamnatin Tinubu, because of taxations da aka yi da sauransu, gaskiyan magana ba wai Kaduna kaɗai ba, gaba ɗaya ƙasan babu, tunda ina jin tunda aka fara dimokuraɗiyya Ba a taɓa samun lokacin da gwamnoni suke samun kuɗi kamar yanzu ba. So in ka ce za ka yi quantifying kuɗin da ke shigowa da ayyukan da ake wanda za ka ce a gani a ƙasa, gaskiya zan iya ba su maybe ko maki 4.5 ko 5.
A bisa cikin 10 ko?
Goma, a bisa 10.
To amma duk da hanyoyin da shi gwamnan na Kaduna misali yake yi da irin ayyuka, ya gyara ɗaga martabar asibitoci 255 haka a sassa daban-daban na jihar Kaduna, da ma dai manyan asibitoci, General Hospital guda 33 cikinsu ya ɗaga darajar 15. Duk irin waɗannan alƙaluma haka da suke fitowa, duk ba ku gamsu da wannan aiki ba misali?
Eh to, ka san ba wai ba based on, ka san in ka duba Katsina, ka duba Niger, ka duba Zamfara, ba ayyukan kuɗaɗen da ake samu yanzu kusan ko'ina zan iya cewa kuɗin ko ya ninka ko kuma wani ma wurin ya based on revenue da ake samu, kusan kowa ya san cewa eh, kuɗaɗen sun ƙaru. So muna expecting mu ga at least ayyukan da za mu gani a ƙasa maybe sun ya ninku. So wannan maganan asibiti da sauransu, based on kuɗaɗen da ke shigowa every month da kuma IGR ɗin da ake samu da grants ɗin da ake samu, Qatar Foundation da sauran wurare da wasu wannan ayyukan, na san cewa abu ne wanda as a government we should expect this without ƙarin ma kuɗin da ake magana, we should expect this or more. So a namu expectation ɗin da aka ce kuɗi ya ƙaru, wanda kusan kowane wata za ka ga an buga kuɗin da ake ba kowane jiha, na ɗauka za mu ga Kaduna an samu canji, visible canji sosai.
To ita gwamnatin ta Uba Sani tana cewa kwangilar hanyoyi 82 ta bayar, a cikin wannan kuma ta gyara, ta ma yi nasarar kammala 32 daga cikinsu. Idan da yau kake gwamna kuma ka samu ƙarin wannan kuɗin, za ka yi abin da ya fi haka ne misali?
Certainly. Yau idan Allah ya bani sa'a na zama gwamnan Kaduna, tunda with abubuwan plan ɗin da muka sa a ƙasa yanzu haka, muna issue ɗin maganan wani aiki hanya 80. Jihohin da a neighboring states za ka ga cewa wayanda suke karɓan kuɗin da bai ma kai kuɗin da Kaduna ke karɓa ba, suna maganan 5 kilometers per local government, wanda ana samun ƙarin kuɗin nan wasu suna yin 10 kilometers, 20 kilometers per local government. So in ka ce aiki, ana aiki hanya 80 ko 100, it could be 1 kilometer, it could be 500 meters. Ka gane? A ba mu details ɗin tsawon aikin in total, wani irin aiki aka yi, asphalt ne, access road aka yi, kana iya buɗe ka samu bulldozer ka share hanya ka ce ka yi hanya. So a ba mu details ɗin aikin da aka yi.
A ƙarshe, menene wato babban saƙonka ga mutanen jihar Kaduna a yayin da gwamnatin nan ta Uba Sani take ci gaba da wato jagorantar jihar Kaduna?
To, ina dai kira ga mutane kaman issue ɗin insecurity, ni a nawa tunanin dole ne sai mun tashi tsaye, ba sai an jira gwamnati ta tsaya ta wannan ba. Mutane su zauna yanda ake samun local vigilantes da sauransu, a yi taking control ɗin local community. Yau inda kamar shekarun baya, duk wani baƙo da ya zo unguwa za ka ga cewa hakimi ko mai unguwa da sauransu an san baƙo ya shigo. Idan aka samu aka yi samu ana samun local securities, 'yan banga da sauransu, kamar yanzu za ga yawancin unguwanni za ga in ka je za ka ga an sa gate. So local government ya kamata su ma a zauna a duba a ga ta yaya za a samu 'yan gari, because problems ɗin da ke damun ku a cikin local community ku, sai kun tsaya kun magance shi ko kuma ku fitar da wani tsarin da kuke ganin cewa zai kawo muku sauƙi cikin wannan lamarin.
To Honorable ABG, muna godiya sosai da ka kasance tare da Hadisi.
Ina godiya ni ma, yawwa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.